جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 5 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, kuma 27 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Rana ne da muke karatu cikin wannan littafi Shakhsiyatul Muslim kama yasuduha al-Islam fi kitabi wa sunnah na babban malami a Dr. Muhammad Ali Al-Hashimi, Allah ta'ala ya masa rahama. Idan ba a manta ba, muna nan dai dangane da abin da ya shafi bayanin da malam yake yadda ya kamata musulmi ya kasance da 'ya'yansa. Haka ne ko? Mun ji cewa kuma baya sakaci da ci da su gwargwadon hali, kuma yana ihtisabi da wannan ciyarwa. Ko babu komai hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma 'ya'ya maza ba kaɗai, har da mata, ya kwadaitar akan kula da musamman 'ya'ya mata. Har yake cewa wanda ya zan yana da 'ya'ya mata guda uku, ya haƙuri da su, ya ci da su, ya sha da su, ya tufatar da su, don za a sutura gare shi barin shiga wutar jahannama ranar lahira. Allah ta'ala ka kare mu daga wutar jahannama. Har ma ne ya tambayi annabi mai biyu ba, mai biyu ba, annabi ya ce har ma da mai biyu. To wannan gaba maka kwana da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce wa yalhadu al-islam wa yulahhidu al-islam wa huwa dinul hayat alladhi yu'aliju waqi'an nas wa mushkilatihim. Malam ya ce musulunci yana lura, domin shi musulunci wato rayuwa ce, addini ne, huwa dinul hayati, shi addini ne na rayuwa, alladhi yu'aliju waqi'an nas, wanda ke maganin yanayi da halin da mutane suke ciki, wa mishkilatihim, wanda yake ba da magani akan mishkilolin mutane, fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani kuma da kowane wuri. Yace annal binta kad tutallaq, zaka samu wani lokaci Allah ta'ala ya mutum baiwar ya mace, tana nan ta taso a gabansa, ya kula da ita ta girma, Allah ya kawo wani bawan Allah ya ce yana son ta, a daidaita, a kawo sadaki, a shirye-shirye, a kashe baƙudan kuɗi, a daura mata aure ta tare. Wata rana yau da gobe, cikin hikima da kaddarawa na Ubangiji kuma, yau da gobe kuma sai wannan mijin da ya sunkuyar da kai da baya iya ɗaga murya a gabanka, baya iya haɗa ido da kai, haka ne ko? Sai ya waye gari, sai a waye gari kuma ya sako wannan ɗiyar. Da Allah idan aka sake ta ina za ta koma? Wa ta'udu ila baiti abiha, sai ta koma wannan gidan da ta baro, gidan baban nata. Wa kar yakunu abuha fi usrin, wani lokaci zai iya yiwuwa baban nan nata yana cikin tsanani na rayuwa, wafaqa, yana cikin talauci, wa dhaiqin, kuma yana cikin kunci. Amma tare da haka, haka nan 1 plus 1 zai adana nata cikin ƴaƴanki da suke gidan. Haka ne ko? Kwano zai karu, sanwa zai karu kenan. Min qillatin fi tadakhul, saboda ƙarancin shige da fice, wato abubuwan da ke shigowa gidan yayi karanci. Aw aksaratin aw ko aw kasratin min alwalad, ko kuma a'a yana cikin kuncin da damuwar saboda yaran da yake kula da su yake ci da su suna da yawa, gashi income din ba yawa. Musulunci yana lura da wannan yanayin.
Ya san akwai haka da yawa, saboda haka fa yada'u lahul islam al-balsam shafi, sai musulunci ya sanya wani yanayi mai warkarwa li jarahi nafsihi, wanda zai warkar da mikin da ke cikin zuciyar mutum, al-mu'azzaba, wacce take ɗanɗana hukuba ake azabtar da ita, al-makduda, wadda take cikin tsanani da wahala. Wa yakshaw anha ma yusawiruha. Musulunci yana ƙoƙarin kwaranye wa zuciya abin da ke kai komo a gare ta min hammin, na bakin ciki, wa nasabin, da wahala, wa azabin, da azaba. Idh bayyana li hadha alwalid, domin musulunci yana bayyana ma shi wannan uban da aka sako mishi ya gashi yana cikin kunci, gashi yana cikin tsanani, gashi yana cikin halin rashi. Musulunci sai yana kwadaitar da shi da hadal walid lil aila, wanda ke cikin kunci, anna infaqahu ala bintihi. Musulunci yana kwadaitar da shi cewa ciyar da wannan diyar da zai yi, almarduda, wannan diyar tasa da aka sako mashi ita, ita ce bintul marduda, matar da bayan an aurar da ita kuma yanzu an sako ta ta dawo, ko kuma mijin ya mace ta gama ta gaba ta dawo. Musulunci shi yana kwadaitar da cewa ciyar da ita min a'zamis sadaqati, yana cikin mafi girman sadakoki, wa aqrabal qurbati ila Allah, kuma yana cikin mafi kusantar ibada, mafi kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Yaqulu ar-rasul al-karim sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai girma sallallahu alaihi wasallam yana faɗa li Suraqah bin Ja'shum, ya ce: "Ala adulluka ala a'zami sadaqa?" Annabi ya kalli wannan sahabi ya ce: "Bana shiryatar da kai ba, bana maka nuni, bana maka ishara akan sadakar da yafi kowanne girma da falala ba? Aw min azamin a'zami sadaqa, min a'zami sadaqa." Ko shakka ne daga mai ruwaya, shin ala a'zami as-sadaqa ne ko aw min a'zami sadaqa, din ma'ana ɗaya ne. Qala bala, ya ce eh ƙwarai ya manzo Allah, ga ya mani ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya ce: "Ibnukal mardudatu ilayka, diyarka da aka sako maka ita, aka dawo maka da ita gida, laisa laha kasibun ghairu, ba ta da wani mai kula in ba kai ba, to ka kula da ita din, ka ci da ita din. Wannan sadakar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana daga cikin mafi girman sadakar da ba zai a rayuwa. Kun gane ko? Saboda haka kula da bazawara, sawa'un zawarcin nan saki ne aka yi mata, sawa'un zawarcin nan mutuwa ne mijin yayi, kai uba har yanzu wato ci da ita, tufatar da ita, da kula da ita idan kai, wallahi ba banza kai ba, ya ma fi ladan da kake samu ma, ya ma fi ladan ci da ita lokacin da take budurwa. Ina fata mun gane wannan. Fa aina hadha ar-rayl al-atifi annabi? Malam ya ce ya zaka hada wannan yanayi na tausayi mai daraja alladhi yahdi bihi al-awlad fi dunyal islam, wanda 'ya'ya suke rabauta da shi a cikin duniyar musulunci, ina zaka hada wannan baiwa min jafafil hayatil madiyya, daga rayuwa ta turawa wacce take rayuwa ta ƙeƙashewa, alladhi yu'anihi al-awlad fil gharbi, wanda 'ya'ya suke fuskantar shi a yammacin duniya, wanda 'ya'ya suke fuskanta a ƙasashen Turai. In ma yakadul waladu sabiyan kana aw bintan, domin a wata a ƙasashen turawa can zaka samu da wahala zaka iya samu wato yaro ba zai kasance ba, namiji ne ko mace, kamil 18 sana min umri, yana kaiwa shekara 18 cikin shekarun shi, ba zai wuce wannan shekarun fata hatta ya kharaja min mahdan abwahi adabi, zaga an fidda shi daga raino na iyayen nan nashi wanda suke kula da shi. Yalkal hayatul madiyya alqasiya, wai yanzu ya zama mutum zai je fuskanci rayuwa ta kekashewa, rayuwa wai ta neman abin kanshi da kanshi. Wai wajibi a asirin kasbi, Ya fuskanci da wahaloli na nema. Walamma yashtaddu audahu, wanda a ƙarƙashin wannan wahalhalu da zai gamu da shi, dawo da shi da Kano da shi kan hanya zai wahala. Walamma yadhal min mahal al-hanan al-a'ili ma yawi, ba zai taɓa dawowa zuwa ga kula wato ta dangi ko ta iyaye irin kulan da zai gamshe shi ba. Ina za ka haɗa da irin wannan tarbiyya da tarbiyyar musulunci? Innahu al-farqul ba'id, wato bambanci ne mai nisa a shasa baina tashri'illah, mai faɗin gaske tsakanin shari'ar Allah allazi ja'a li sa'adatil insani, wanda shari'ar nan ya zo saboda sa'ada na ɗan adam. Ba za ka taɓa haɗa shi wa tashri'ul Bashir al-qasir da shari'a ta ɗan adam wacce take takaitatta, alladhi shaqi bil insan, wanda ɗan adam in dai wannan shari'a zai ba zai arziki ba, zai lalace. Wala ba da an najid fil qalbi, mala ya ce ba mamaki shi yasa zaka samu a yammaci natijati li hadha tashri' al madi, a sakamakon wannan irin shari'ar tasu ta molanka, zaka samu jiyoshin, zaka samu rundunoni daban-daban, munhallina karkatattu, atta'ihina lalatattu min ash-shabab, zaka samu ƙungiyoyi daban na karkacewa da lalata na samari. Wa jami'il asarati min al-ummahat, za ga dandazo na gurɓatattu su ma na mata, gairu mutazawwijati, wanda yake ba sa da aure, min al-fatayati, cikin 'yan mata, alba'isatu dha'iat, lalatattu kaskantattu, wa ada'i haula'i wa adadi haula'i, kuma yawan irin waɗannan mata da irin waɗancan samari, wa ula'ika fi tasa'idin mustamirin ala mar al-ayyam, kullun ƙara hawa suke yau da gobe, saboda babu tarnaki, babu kula, babu tarbiyya irin na addinin musulunci. Allah ta'ala ya kare. A taƙaice wannan fakaran wato yana faɗaitar da mu duk wani tsanani da wahala da tashin hankali da ake ciki na rayuwa. To abin da zai sassauta maka wannan shi ne ka rinka halarto da cewa cefanen da kai lada ka samu. Da fata ban gani. Ƴaƴan nan da kake ba su abinci lada kake samu. Wannan da ta tafi gidan wani ta dawo, ita ba kula da ita lada kake samu. Ina fata mun gane wannan. Allah ta'ala ka taimake mu. Mufattahul ainain. Musulmi kullum idan shi buɗe yake. Ala kulli ma yu'athiru fi takwinihi. Ga duk abin da zai tasiri wajen kasancewan ƴaƴan shi wa tawjihihim da kuma fuskantar da su. Wal walid al muslim, uba wanda yake musulmi alwa'i mai kula wayayye, mufattahul ainaini ala auladihi, kullum idanun shi buɗe suke akan ƴaƴan shi. Ya'rifu ma yaqra'una, yana sanin me suke karantawa, wa ma yaktubuna, yana ƙoƙarin sanin me suke rubutawa, wa ya'rifu hawayatihim, yana ƙoƙarin sanin zuciyoyinsu menene manufofinsu, allati ikhtaru hali anfusihim, wanda suka zaban makansu, aw lafatahum huwa ilaiha, ko kuma shi ya fuskantar da su zuwa gare ta, wannan maha fihim, ya raine ta cikin su, min haythu la yashuruna, ta yadda ma ba su zato ba. Wa ya'rifu rufaqa'i, uba na gaske yana ƙoƙarin sanin su waye abokanan yayan shi, alladhina yulazimunahum, wanda suke lazimtan yayan shi, aw yaqduna ma'ahum mu'zam al-awqati, ko kuma suna ƙarar da mafi yawan lokutan su tare da su. Su wane ne waɗannan? Wa ya'rifu al-amakin allati yartaduha al-awladahu, uba na gari yana ƙoƙarin sanin ina ne ƴaƴan shi suke kai komo, ina ƴaƴan shi suke zuwa fi awqatil farag, a lokacin hutu. Ta fata ban gani. Idan suna zuwa makarantar boko, suna zuwa islamiyya, masha Allah, ana boko, ana tasowa ƙarfe 2. To ƙarfe 2 nan ko ba su zuwa islamiyya kila sai ƙarfe 4. To daga ƙarfe 2 nan zuwa ƙarfe 3, kafin ƙarfe 4 me suke yi? Idan an samu hutun makarantar boko, to kuma me suke, ina suke zuwa? Idan ba islamiyya Alhamis da juma'a, to kuma ina suke zuwa?
Ina fata mun gani. Malam ya ce ya rufu hadha kullu. Uba wanda ya cancanci ya zama uban gaske ya kamata ya san wannan duka. Kuma min haythu la yash'uruna bi raqabatihi alayhi. Ya ma zan yana bibiyan su, su ba su ma san yana sa ido ya san halin da suke ciki ba. Fa idza ma wajada inhirafan minhum, har idan ya samu wani karkata daga 'ya'yan shi fi mutala'atin, a cikin wani ɗan leƙawa mai suke kallo, aw hawayatin, ko a wani abin da suke so, aw ta'alluqin bi rafiqi su'in, ko kuma ya ga sun ɗamfaru da wani mugun aboki, a wurtiyadi amakin mashbuha, ko kuma suna zuwa wurare na shubha, aw a ayadi ba'd al'adati darra, ko a wurtiyadi ba'd al'adati darra, ko kuma suna ƙoƙarin koyo sun saba da wasu al'adu masu cutarwa, katadkhil, kamar shan taba, wala kufu ala al'abil makruha, ko kuma sun koma suna sun rungume wasanni wanda yake abin ƙi, awil muharrama, ko kuma wasannin da aka haramta, mimma ya qatilul waqti, irin wasanni wanda ke kashe lokuta, wa yahjiru taqa, duk wata dama da mutum yake da shi ya cinye shi a banza, wa ya'awwidu nashi ala al-faragi wal lahw wat tafaha, yaro matashi ya taso akan zaman banza, wato da sharholiya. Idan ma anas alwalid shay'un min zalika fi auladihi, idan uba bai ƙoƙarin tsinkayen wani abu cikin haka cikin yayin shi ba, yana kallon haka, raddahu ila aljadda, zai ƙoƙari ya kwano da su, ya dawo da su kan daidai, bi rifkin, a hankali, wa hikimatin, da hikima, wa hazmin, ko ta dabara, wa saddadahum ila sawabi, ya dawo da su kan daidai, wato bilibaqatin, da wato da hikimomi, wa iqna'in, da ƙoƙarin gamsar da su, wa jiddin, da kuma ƙoƙarin daddaze. Hakan nan ake so uba ya kasance faɗakake. Malamai suna cewa la yujadu rahatu bir rahati. Ina ba da magana. Ba a samun hutu da hutawa. Gane ku? Ba a samun hutu ta hanyar hutawa. Innama yujadu raha bitta'ab. Ana samun hutu ne bayan gajiya. Ina fata mun gane. Yanzu ka kalli dattawan nan namu lokacin da suke da shekaru irin namu ba zama. Ko ba haka ba ne? Ƙarfe 6 nan, 6:30 an fita fit an buga. Ko ba haka ba ne? Sai yamma. Wani iyalan shi ba za su gan shi ba sai dare, wani sai sati, wani sai wata, kullum haka, kullum haka. Ko ba haka ba ne? Da suka wahala, suka samu, suka ciyar, suka yi abin da za su yi, yanzu da Allah ya kawo hutun ba sai ka gansu a haka. Da sun huta a wancan lokacin sun ce hutu za su yi, to da ba za ka gansu da kumari da san addini irin haka ba yanzu wallahi. Ko ba haka ba? To la yujadu rahatu bir raha. Ba a samun hutu da hutawa. Sai an tashi an yi aiki tukuru sannan hutun zai zo nan gaba. To ballantana hutun hutawa kuma idan Allah ya kai mu inda za a yi bacci kamar na Ashabul Kahfi. Sai ka ji ana ya laita na man ba asana min marqadina. Ana bacci mai daɗi, wa tashe mu daga wannan baccin namu? Hadha ma wa ala Rahman wa sadaqal mursal. Ina fata mun gani. Amma matashi da safe bacci, da rana bacci, da asar bacci, me zaka kulla kai kuwa? Me kake so ka zama? Har ka mata bala. Allah ji kan wani yayan mu. Ya rasu. Idan bayan su bai ina wane? An ce yana bacci, ce ku tashe shi zauna. Alhaji ya buke da Allah ji kai shi. Ina wani aka ce yana bacci, ce ku tashe shi ce. Me kake ji bacci? Je ka zauna.
Ko ba za ka ko ka zauna ce amma bacci yanzu a'a. Allah ya taimake mu. Saboda haka wanda yake da 'ya'ya, yana da ɗa ɗaya, yana da biyu, yana da uku, to dole ya baza kuma shi ta hanyoyi mabambanta. Kuma ka sakan ma al'umman annabi dama su sa maka ido. Daga cikin abin da ke cutar da mu, kai da baka iya da kanka ba, ya za ka iya da 'ya'ya biyu? Ka duba yanzu fa ana gab da wani lokaci ka ga commitment ɗin sai ka ga yanan kamar ya maka kaɗan. Ko ba haka ba ne ba? To kai kanka commitment ɗin commitment kanka ya ishe ka, ballantana idan ka ga lokacin da za ki muraƙaban wannan, ke muraƙaban wannan. An tashi da safe, wannan ya yi rimin doko, wancan ya yi alhuda huda, wancan ya tafi kasuwa, wancan ya tafi duk kai kaɗai. Ya kamata a ce a rimin doko kana da wakilai. Haka ne? A ɓarayin kasuwa kana da wakilai. Ko ba haka ne ba? A masallaci nan ɓarayin ƙofar gidan Tudun Wada kana da wakilai, kana da sa'idawan kakon kira. Da ba da bagare. Yaman. Ai jama'a ku sani, ai akwai wurare. Kaga duk irin waɗannan na wato wuraren junction ɗin nan da ake fira raki, inda matasa ke zama, za ka ga tsakani da Allah ai akwai wurin da bai kamata ce ɗanka yana zama a wurin. Don Allah ba haka ba ne? Ai akwai wurin da kai duk wanda ka zo wucewa ka gan shi a wajen, ka san dai to Allah shirya, Allah ke. A unguwannin namu da akwai su. Duk kuma sun sa masa suna, sai ka ji wani wuri Bakasi, wani wuri kaza, wani wuri kaza. Duk idan ka je ka kwantar da hankalinka sai ga in banda ƙwaya da wiwi da abin nan ba abin da ake. To kuma abin tsoro da ban takaici, wanda ya gani ya ɗanka a wajen yana ƙaunar ka, yana jin shekan kuma ya zo ya gaya maka dan ƙila a zo ƙarshen abokan ku kuma. Wanda a ƙa'ida na tarbiyya, idan aka zo aka ce ɗanka ya yi wani mugun aiki ko yana wani mugun aiki, duk inda ka kai da kyautata mashi zato, ana son ka aje wannan zato, ka ɗauki abin da gaske ne kawai, kai bincika. Amma ɗan yau da kayan gaya shi, wallahi ko ya gaya, ko an gaya baban ba abin da ba ma zai yadda ba. Yara yanzu da yake haifansu da wayansu, a gaban ka ya zama mamanin kare mai cizo. In baka nan aka ce maka shi yayi, da Allah ba a fuskantar irin wannan.
Ai shi mafi yawa.
Jama'a, me yasa bai ma dan wani sharri ba? In ka ce sharri aka yi mishi, me yasa bai ma dan wani ba? Kai ne kadai kai? Ko bai yi ba, wala Allah akwai wata shubha. Abokin barawa waye? Abokin dan wiwi. Zama da madaukin kanwa. Da yake kawo farin kai ba wani ba gaba da. Wallahi malam, kana kallon yadda muke mu'amala idan aka gaya mana ƴaƴan mu sun yi gaba, yadda muka ka ga mutum ba masoyi tsakaninsa da Allah ya zo ya gaya maka yana son kai, tsakaninsa da Allah yake yake ƙoƙarin shiyatar da kai, tsakaninsa da Allah yake maka tambayi. Amma ka ɗauka ba ka da wani maki, wa sa ma ɗanka ido, har yaro ma shi ma ya shiga cikin faɗan da ba ruwan shi. Allah ya kyauta, Allah ya shaita da almuhim. Yan uwa, dole ne a rinka sa ido, kuma dole duk uban gaske dole ya zama sa idawa.
Duk sunan da samari za su sa maka kai ne, musamman a irin wannan yanayin, a irin wannan lokacin da wasa'il hanyoyin lalacewa da gurbata sun ninka hanyoyin gyaruwa da shirya ninkin ba ninki. Gyara shi an da wuya, barna ba yanzu yanzu. Allah da za a gina masallacin nan an daɗe ana fafata, amma yanzu wani fatahi ya zo a ce za a rushe gobe. Yanzu yanda muke ɗin nan, su waɗannan dattawan duk su yi haƙuri su bar mana aikin. Bayan su bahi a fara kafin 12 mun kai masallacin nan ƙasa, billahi da
Awa 2 ya isa.
Ko ba ka ba ne?
Wani ma hana da dattawan.
Ai saboda tsumin jiya. Eh, kuma ka so da mu da mun yi magana da wata yaya ta ake cewa shekaru sai ka kai yanzu ga shekarun duk an kai shekarun ana kyalli amma ba quality. Wallahi sai ko ba ka ba. Amma wanda su tsofaffin da sai ka ga
Akwai quality.
mutum ya kwannan ya kwannan, amma sai ka ji in kuka haɗa ƙashi da shi. Allah ya shaitar da. Saboda haka mu dawo. Allah ya ce zalika anna kullu mawlud, wannan saboda duk wani abin haihuwa yuladu ala fitra, ana haihuwan shi ne akan tafarki mai kyau, akan tafarki ta annaba, mutumin kirki ake haifan shi. Fa abawa, iyayen shi, yuhawwidanihi, su suke yahudantar da shi, wanda yahudanci hissan ko ma'ana, aw yunassiranihi, ko su kiristantar da shi hissan aw ma'anan, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi bai yahudi, shi ma haka ba majushi, kama ja fil hadisi sahih, kamar da yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce alladhi rawahu al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa min huna, mala ya ce daga nan ne tabrazu mas'uliyatul walidain, mas'uliya nauyi na iyaye yake bayyana fi siyagati aqalil mawludi, wajen rana da kulawa da hankalin ɗa, wa takwini shakhsiyatihi, da samar da kawwana shakhsiyar shi, wa tarbiyati nafsihi, da tarbiyyan zuciyarsa ko tarbiyyan kansa, bi malahazati al-awamil at-tarbawiyya, ta hanyar lura da hanyoyi da ayyuku na tarbiyya al-mu'athira, wanda suke da tasiri, al-mazkura anifan, wanda aka ambata da su. Fal kitabu alladhi ya'kufu ala mutala'ati al-awlad, littafin da ya kamata a ce yara sun gurfana suna karanta shi, yambagi an yakuna mufattihal adhan, mufattihan li adhani, ya kamata ya zan littafi ne wanda zai rinka buɗe ƙwaƙwalwa, mukawwinan li nufusihim, littafi ne wanda zai zan yana kawwana zuciyar zukatansu ala makarimul akhlaqi, akan kyawawan ɗabi'u, muzawwidan shakhsiyatihim bil mithl al-ulya, wato yana mai guziri, yana mai samar da shakhsiyarsu da misali wanda yake maɗaukaki. La an yakuna muktalan li yaqulihim, kar ya zan littafi ne wanda zai ranka jima zukatansu rauni ko hankulansu rauni. Mufsidan li fitratihim, kar ya zan littafi ne wanda zai ranka lalata fitrarsu. Mutbi'an jazawatil khairi, kai zan littafi ne wanda zai ranka rushe ko yana fice wato abin nan jiyoji na alkhairi fi nufusihim, a cikin zukatansu. Wal hawayat, soye-soyen zuciyarsu kuma yambage an takuna munammiya, ya kamata zan wanda wato zuciya ce wanda aka raina jawanib alkhairi, ɓangarorin alkhairi, fi nufusihim, a cikin zukatansu, la jawanib shari, ba zukata ne wanda za su koyi bangarori na shari ba. Mushilatin jamratul haq, idan sun kunnu wato da Garwashi ko kuma gawayi na gaskiya fi afidatihim, a cikin zukatansu, la jamaratil batil, ba kuma garwashi na banna ba. Murabbiyatin fihim adh-dhawq as-salim, wato idan suna ɗanɗanon wato adh-dhawq, ɗanɗano wanda yake lafiyayye, ɗanɗano irin na mai lafiya, la zawqi saqim, ba ɗanɗano irin na mara lafiya ba. Wa rafiqi yanbaghi an yakuna qa'idan ila aljanna. Duk wanda za ka yi aboki da shi ya kamata ya zance zaka ne zuwa ga aljanna, la ila nari, ba zai kai ga wuta ba. Murshidan ila alhaq, ya zan yana rinka shiyatar da ke zuwa ga gaskiya, la ila albatil, ba zai rinka shiyatar da ke zuwa ga ƙarya ba. Hadiyan ila rushdi, ya zan yana mai shiryatarwa zuwa ga shiriya, wata sami wa najah wal bir, yana shiryatarwa zuwa ga wato mutum ya zama mutumin kirki, yana shiryatarwa zuwa ga kuɓuta da da'a, la ila al, ba dan yana shiryatar da ke zuwa ga bata, wal hubut da lalacewa, wal khayba da tabarbarewa, wal huquqi da sabawa ba. Wa kam min rafiqin, so da yawa aka samu aboki, jarar rifaqahu, wanda ya ja abokin shi ila mazaliki su, ya kai shi magangara miyagu, wa munhadarati sharri, ya kai shi wajen sharri, wa mahabir radila, ya kai shi wurare na kaskanci. Wal aba an auladihim gafiluna, su kuma iyaye sun shagala sun gafa da barin 'ya'yansu. Wa ba ahkama qawl ash-sha'ir al-adi bin Zaid, kai ya kai hikimar magana wannan mawaki Ali bin Zaid al-Ibadi fi sahib wal qarin, ya ce: idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tasal al-arda fatarda fi rada an al-mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Mala ce idza kunta fi qaumin, ai idan ka kasance cikin mutane, fasahib khiyarahum, to yi abota da zababban su, mutumin kirkin ciki shi ya kamata ya zama abokinka. Wala tashabil arda, kar ka yadda kai abota da gangararre mutumin banza, fatar da sai ka gangara ka lalace ma'arida tare da lalatacci. Anil mar'i la tas'al an wasal an qarini, game da mutum kar ma kai tambaya, tambayi wane ne abokin shi. Fa kullu qarin, shi duk wani aboki, bil muqarani yaktadi, yana koyi da abokinsa, ko ba haka wani? Allah ta'ala ya kare. Wala ya ce wa hakaza, haka nan dai, fa ainul walid muslim, wato idanu na uba wanda yake musulmi, alwa'i, mai kula, tulahizu fi tarbiyati auladihi alkitab wal mujalla wa rafiq, yana mulahaza, yana lura wajen tarbiyyar 'ya'yan shi, wani littafi suke karantawa, wal mujalla, wal mujalla suke dubawa, wal rafiq, wane ne abokin shi, wal hawaya, menene tunanin shi, wal madrasa, ina ne makarantar shi, wal asatiza, suwaye malaman shi, wal nada, ina ne dandalin shi, wasailul ila, kuma wasu kafafe da yake sauraro, menene a wayan shi, menene a wayan. Wato kayayyakin more rayuwa na ƙaruwa, ɓarna na ƙaruwa, shi yasa dole na abin da nauyin tarbiyya ma ya ƙaru, sa ido ya Allah ya kyauta. Mala ya ce wa kullu ma lahu ta'thirun fi takwini shakhsiyyati auladihi. Dole ne uba ya zan yana da sa ido ga duk abin da yake da tasiri wajen kawwana ɗan shi, wa tarbiyyati uqulihim, da tarbiyyar hankalinsu, wa nufusihim, da zukatansu, wa aqidatihim, hatta aqidarsu. Kaga ta wannan wasayil din hanyoyin ana tallan aqida. Wancan mutumin da ya gano ba Allah yake cewa ba Allah yanzu ba ta hanyar waya ba, ta hanyar waya. Yanzu abin takaici, an samu mutum bakan bahaushe zar yake shugabantar wannan ƙungiyar. Bahaushe zar.
Kuma abin da zai baka mamaki, tarbiyyar da ya samu irin ta haya Islamic, ba wai makarantar boko ne asalin karatun shi ba za. Daga irin waɗannan makarantu combination Arabic Islamic Studies a English. Amma saboda tasirin waɗannan abubuwa, farko suka fara kallon ko ya samu matsalar mentality ne. Abokai tun suna ganin kamar wasan har suka isar ma iyayen shi, har aka kai shi asibiti a duba kwakwalwar shi. Likita da titin yana mashi dariya. Sai kai da kai yadda akwai wani abu wai shi Allah, kai ne mahaukaci. Amma wai shi lafiyar shi, uwarsa musulma, uban shi musulmi, kakannin shi both sides dukkaninsu musulmi. Mai ya canza shi? Intent, wasa'il i'lam alhaditha, waɗannan kafafen yada labaran na zamani, kafafen sadarwa na zamani. Tun ya shige su bai san ƙala Allah ba, bai san ƙala Rasulullah. Shi yasa ba kai akwai fa lokacin ko malamai ba kowa ba za ka saurara ba. In ka san ba ka da tantance abubuwa, ka samu wani mugun ɗan bid'a sai sa maka shubuha akan addini. Waƙa tun farko in ka san kana da rauni to ka tsaya. Kai ba irin sai Ibn Taymiyyah ba ne, kwakwalwarsu na ɗaukar komai su tantance da izinin Allah. Ka san shi cikin bayan Ibn Taymiyyah har a bid'a ma sai maka gyaran bid'a naka. Ga ƙarfin imani, ba wata shubuhar da take ba taɓa samun shubuhar da ta girgiza bawan Allah nan. Wanda ya ga babban almajirin shi Ibn Qayyim sai da ya sallama ya ce, malam, al'amaranka daban mamaki, daban tsoro. Ba shi ne ana aka samu wani mai shiga wuta yana fita ba, ya shiga wuta ya fita. Ibn Taymiyyah ya kalubalance ya ce ƙaryan banza, sai aikin wani sai kallo, irin kiraran nan yaro baya naka. Ai akwai sharin. Ya ce abin nan da kake ƙarya ne kuma rufa idanu. Ya ce in ka isa a yi. Ya ce to asara. Ibn al-Qayyim ai shi ke riƙe ma da Ibn Taymiyyah da tabai ko takardu ko kace baya. Sa rana aka ce za a shiga wuta a fita, wuta bata kona mutum ba. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi har in za ka shiga ka fita bata kona ka ba, ni ma zan shiga in fita. Ka ji ƙarfin imani ko? Kai in imanin ka ba haka da ka ji an fara ka gudu. Ba haka ba ne. Ce sharaɗi ɗaya ne kaf kawai za mu yi da ni da kai. Me sharaɗin? Ya ce kafin mu faɗa ni da kai kowa shiga bayi yi wanka. Ya ce ya aka shiga aka yi wanka aka fito. Ce to bismillah. Can ana gaddaman kai fara, ya ce to mu shiga gaba ɗaya. Sai ga Ibn Taymiyyah na jin shi kiyar. Ka zo mu faɗa. Shi kuma yana dagewa. Karke dai aka tashi ba da ta. Ibn Qayyim da kuma ce aka rama kallahu wallahi na ba tsorata. Ya ce sannan annaba na zo karewa, Allah ba zai kunyata ni ba.
Ya ta ƙare kenan wannan.
Ya ce ai Allah ba zai kunyata ni. A makamanci haka bai taɓa faruwa da wani arabi dora ba. In ji wa'azin ƙasa suka faɗa wani anguwan mai wai anguwan dodo mai dodanni. To kullum kana kan gaskiya, Allah ta'ala ne zai baka kariya. Karke Ibn Taymiyyah yake ce mishi ka san matsalar kitson kwaɗo. Idan aka sami kitson kwaɗo wai sai aka haɗa da wani abu ka shafa a jikinka. Ya ce to wuta ba zai kama ka. Ya ce shi ne yake hikima, sai lile jikin shi, sai shiga wuta, a ga wuta tana darewa.
Shi yasa na ce mai wanka. Sai da aka yi wanka ba ma ka kasa shiga. To sai ke mamaki ce na shi ya gano aka Ibn Taymiyyah. Wato saboda halin da ya shiga ko manufar da yake so ya cimmawa ba. Ibn Taymiyyah ne ba, Allah ya masa rahama. Idan karatu ya sarƙe mishi, yana nazari, karatu ta kulle, kwanya ta daina caji, kawai abin da yake na karke sai Allah, Allahumma ya mu'allima Adama allimni wa ya mufahima Sulaiman fahimni, sai ya kwanta. Wallahi in ya tashi bacci, wannan matsalar an gama da ita, ya gane ta, ya warware ta, sai dai wata kuma. Fattakullaha wa yu'allimukum Allah. Ta'ala ya mana gudu. Saboda haka malam yake cewa sai an kula da dukkan waɗannan abubuwa don kada su rinka shiga cikin rayuka da tunani da kwakwale da aƙidan yaro. Wata tadakhal inda luzumi salaban wa ijaban, wanda za su rinka shiga cikin, idan mutum ya rizance su, za su rinka shiga cikin jikin shi. Idan abu ne mara amfani ya lalata shi, idan abu ne mai amfani ya mashi amfani. Kai la ta ta'athar amaliyatin tarbawiyya lil awlad. Sauraron waɗancan zai sa wato ayyuka na tarbiyya ba zai amfani ba, zai tasiri ga yaro ba. Aw tusabi baraqil aw amradin aw mushawwihat. Hikimar kula da wannan shine kan zukatan su kamu da wasu cututtuka ko rashin lafiya ko wasu shubuhohi da za su lalata tunanin yaro. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa na tafi bi hada. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum.